أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله, والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد, فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullum Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Juma'a, 14 ga watan Safar, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442, wanda ya daidai da 2 ga watan 10, miladira Nabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020. Idan mu manta ba, 'yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratul Baqara. Karatunmu da ya gabata jiya, mun kwana a cikin shafi na 35, a kuma ƙarshen aya ta 221, faɗan sama ɗaukakin sarki: wala tankihul mushrikati hatta yu'min, wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabakum, wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولا عبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. Wanda ayo bisa ƙarfi ku Allah ta'ala za mu tashi kan doron aya ta 222: wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin insha Allah. Muna lafiya a jama'a, masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فاتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Kuma
نساؤكم حرث لكم فاتوا حرثكم أن شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Na'am. Na'am.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
Na'am. Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala yake karantar da annabinsa Ababen da ya kamata ya faɗa idan an tambaye shi. Allah ce wa yas'alunaka, suna tambayar ka, anil mahidi, game da jini na al'ada da mata kan yi na wata-wata. Idan mata sun shiga wannan yanayi, yaya lamarin kwanciya da su? A yi mu'amala ta aure da su ko ba a yi ba? Allah ta'ala ce ƙul, ce ni da su, huwa azan, shi wannan jini da yake fita a jikin mata lokaci bayan lokaci cuta ne wanda ke bujuro masu lokaci bayan lokaci. Wannan ɗabi'a ce ta mata tun da ya yi su haka ya zuba tsarinsu, kuma inda jinin ne yake zuba nan ne ake kulle kyakkyawar alaƙa da su. Duk lokacin da wannan jinin ya kawo ka, Allah ta'ala ce to fa'tazilun nisaa fil mahir, ku ƙauracewa mata a lokacin da suke al'ada, wala taqrabuhun, kusa da su ma kar ku yi. Kaji abin da ayar ta faɗa? Tace wala taqrabuhunna, kar ku yi kusa da su. In ku aka ce kusaci, kai ka sa abin da ake nufi da kusaci. Allah ta'ala ya ce maka wala taqrabu zina, kar ku yi kusa da zina. Allah sa ka gane abin da nake nufi. Wala taqrabu zina, kar ku yi kusa da zina. Idan mutum ya kama hannun wadda ba matarsa ba, ya dan rurrungume ta hakan nan, ya dan shashafe ta hakan nan, ya dan susumbace ta hakan nan, ya dan mata 'yan abubuwa hakan nan, ta dan masa 'yan abubuwa hakan nan, ya yi kusa da zina ko bai yi kusa ba? Tambaya muke, ya yi kusa da zina ko bai yi kusa ba? Ya yi kusa ko? Don waɗancan duka muƙaddamai ne na jima'i, muƙaddamai ne, ma'ana an gabatar da su ne ake gabatarwa kafin wancan babban. To idan har za ka aiwatar da wancan, to zai share ma fagen shiga can. Sai Allah ce wala taqrabu zina, kar ku kuskura ku kusanci zina. Dukkanin abin da zai kai ku zuwa ga jin sha'awar ma kar ku kusance shi. To idan har wanda ya shafi hannun matar da ba tasa ba, ya mata kis, ya rungume ta, ya mammatse ta, ta mammatse shi, yayi kusa da zina, kuma Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ayi kusa da ita. To shi ma nan wanda matarsa ce ta aure, abin da Allah ya ce idan mata na al'ada a ƙaurace masu, wala taqrabuhunna, kar ku yi kusa da su. Wanda ya ce maka ka kusanci matarka, ka rungume ta, ka yi komai da komai da ita sai dai jima'i, to wannan karantarwar wasu ce, amma ba karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ya kamata mu gane karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce karantarwar alqur'ani. Shi kuwa alqur'ani da manzan Allah ya karantar da al'umma, abin da alqur'ani ya faɗa ƙarara shine wala taqrabuhunna, kar ku kuskura ku yi kusa da matan nan, kar ku kusance su. Idan kun ga kun kusance su, hatta ya tuhurn, har sai idan sun yi tsarki wannan jinin ya ɗauke. To mu abin da muka faɗa shine ma damar mace tana jini na al'ada, to kusa da ita ma ba za ka yi ba. Duk wani alaƙa ta jin daɗi, alaƙa ta jin daɗi ba alaƙa ta labari ba, alaƙa ta jin daɗi za ka taɓa jikinta ta taɓa naka ko wani abu mai kama da haka, abin da Allah ya ce kar ka yi. Wala taqrabuhunna, wala taqrabuhunna. Abinda kuma muka faɗa kenan, amma sai aka canza mana aka ce mun ci a kwanta da mata suna jini. Wannan sharri aka mana, kuma shi sharri kare ne, me shi yake bi. Wallahi duk wanda ya ma wanda bai ji ba bai gani ba sharri, to sai sharrin ya koma masa. Mu dai ba ma nufin kowa da sharri, ba mu nufi kowa da sharri ba. Muna addu'a duk wanda ke nufanmu da sharri Allah mayar masa da kayansa. Idan da kana ɗan rungumar ta, tana ɗan mammatsaka, tana ɗan maka kaza da kaza, kana mata a bari, abinda Allah ce kenan ka yi haƙuri. Ai dududu ta daɗe cikin wannan lokacin ta kwana 10 ko? Ina ake kwana 10? Ba a kwana 10. Saboda Allah cikin kwana 20 kana komai.
Sai kwana 10 ya gagare ka, ka kasa haƙuri, ka kasa jurewa. Kuma ma idan Allah ya hukunta maka kai ba irin wancan ba ne, gida biyu maganin gobara, idan nan ya kama da wuta ba sai ka canza gida ba. Alhaji in nan a'a to saboda Allah fa kana da inda zaka rage zafi, kai ba irin wancan ba ne. Tsaye Alhaji, yadda ka san abin nan mul in ta tsaya ta tsaya, Allah ya sauwaka. To tunda kai ba irin wancan ba ne, in nan cibiyar ruwa ta balle ba sai ka canza gida ba. Saboda Allah ka canza abin nan. In ma ta ce wallahi mai gida ban yadda ba, ku yi ciniki nawa kike so in biya ki? In kuma ɗakin kan da ba ta yiwa kawai in ke kina ƙari ni ina ƙari. Saboda Allah ke zafi ni zafi, gwamma ki ji da abin da ke damun ki, ni kuma ki wani in ji in rage zafi. Ka gane ai. To ai kai mai arziki ne ba talaka ba. Ai duk wanda ya tsallake mata biyu ya wuce gidan talaka. Mata ɗaya nake nufi, duk wanda ya tsallake mace ɗaya wallahi ya wuce gidan talauci da wulakanci. Allah wallahi nake ga maka wannan, ya tsallake gidan talauci da wulakanci. Ai in kana so ka ga ƙarshen wulakanci to macen ta zama ita ɗaya ce. Shikenan sai dai ka yi ta haƙuri, ka yi ta haƙuri, ka yi ta haƙuri, sai ka gama shirin ka kauta ce tsaye ne, tsaye ne, eh tsaye ne, kuma ka ga Malam Hamza ya baka ka ɗan kurɓa. To kaga sai a hankali ai. Ka kula, Allah sa ka gane abun. Saboda haka idan biyu ne ka je nan ta tsaya, to ka canza wuri. Kana da arziki, kai ba matsiyaci ba ne wallahi kuwa. To ku jama'a kun wasu mata ɗaiɗai a yunkura, a ƙoƙarta, a nemi kuɗi, sai da kuɗi. In ba kuɗi ba sa zuwa. Ina ga maka wani, in ba kuɗi wallahi ba sa zuwa. Inda ɗan kuɗinka to lafiya lau. Yawa nemi kuɗi ka ƙara aure. Maganin wulaƙanci, mata biyu maganin wulaƙanci, mace ɗaya wulaƙanci zalla. Ina ga maka wulaƙanci zalla kai tsaye. To sai ka yi ta haƙuri, kai mai mata ɗaya ka yi ta haƙuri. Ke kuma da ki mijinki da ke da mata ɗaya, ki ta masa addu'a, ki masa ruƙiya da tofi, Allah ya masa arziki ya ƙaro. Ai ba za ta yi ba. Kuna nufin matan ba su da imani? A'a, shi fa Allah ta yi fa fanki huma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'a. Kuma matan sun karanta, hafizai ne, masana Qur'ani ne, sun hana abin da Allah ya ce ayi. Ki tama mijinki addu'a da fatan alkai, Allah ya ƙara mashi kuɗi da nutsuwa ya je ya ƙaru. Dan uwa, matarka na al'ada, ƙaurace, ƙaurace, ƙaurace. Abinda Allah faɗa kenan, wala taqrabuhunna. Allah ce kar ku yi kusa da su hatta ya tuhurna, har sai idan jinin nan ya ɗauke. Fa idza tatahharna, idan jini ya ɗauke, sun caɓa kwalliya, sun yi ado, sun yi wanka, an fito tsaf-tsaf, to dama ka riga ka shirye shirin ka tsaf. Fa atuhunna min haythu amarakum Allah, to kun iya kai hari ta duk lokacin da kuka ga ya kamata a kai harin. Ƙwarai kuwa, dama makaman nukiliya suna nan, sun abin nan, sun shirya tsaf, komai ya zama ready, kawai jira ake a ba da command, a ba da okay. To an ce kawai attack. To da an ce attack, kai matsayinka na soja me kake jira? Kawai sai ka attacking kawai, shike na yi. Fa idza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullahu. Idan sun tsarkaka to ku zo masu ta inda Allah ya ba ku umarni. Kar ka je wa matarka ta dubura, haramun ne, haramun ne, haramun ne ka kwanta da matarka ta dubura wajen kashi, haramun ne. Inda Allah ya ba ku umarni shine gaba, ta gaba ake zuwa. Shi ko ta gaban nan, to wannan kuma ya rage naka, yadda duka su haka zaka yi. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, haƙiƙa Allah yana son masu tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, kuma Allah yana buƙatar masu tsarkaka. Allah tabbatar da mu cikin masu tsarki. To an tashi ta ina ya kamata a zo? Ba an ce fatuhunna min haythu amarakumullahu ba? To kar wani ya ɗauka baya. A'a, nisa'ukum harthul lakum, matan ku gonakin ku ne, fatu harsakum annashi'tum, ku zo wa gonakin ku ta inda kuka so. Kai dai ka san gona me ake yi cikin ta? Shuka. Ka gane ai, shuka ake fara yi. Idan aka yi shuka sai ta tsira ko? To idan gona sunanta gona, kuma an yi gona don aje a shuka tsaba ta tsira. To.
To sai in tambaye ka, sai Allah ya siffanta maka matarka da cewa gonarka ce, ka zo ma gonarka ta inda ka so. Idan da gaske kana buƙatar samun ɗa a wajen matarka, ta ina ya kamata ka zo? Ta gaba ko ta baya? Ta gaba, dan nan ne ake tsirar da ɗa. Idan ka zuba ta dubara, ka zuba ma banza. Ka gane abin? Kuma Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Haramun ne mutum ya zo wa matarsa ta dubura, haramun ne. Haramun ne mutum ya zo ma matarsa ta takashi. Haramun ne mutum ya zo wa matarsa ta munta. Haramun ne. Ka gane ai, haramun ne. Ba a shiga ta nan. Ta ina ake shiga? Ta gaba. To shi kuma ta gaban nan ya rage naka, ta duk inda ka so, ko ta sama ko ta ƙasa ko ta gefe ko ta gefe ko ta gefe, ina duka ga dama, ko da safe ko da rana ko da daddare za ka iya. Babu wani lokacin da mutum bai iya halartar matarsa, babu. Lokacin da Allah ya haramta ma halartar matarka shine lokacin da kake azumi, haramun ne. Da rana gatse-gatse ko an ɗauko azumi haramun ne, amma an sha ruwa a iya komai. Amma a lokutan da ba azumi, ka iya bin dare wanda aka fi bi, dama shi an fi bibiyarsa. Ka iya bin rana ka ta wanda Allah ya ce in ka zo kana hutawa yaranka za su shiga sai sun nemi izini, dan ana yan abubuwa a wannan lokacin. Sannan ka iya bin wani lokaci na nan mai albarka sosai sosai. In an yi sallah asuba daga masallaci an dawo kuma a saka ya ƙofa a ƙara wata nafila din a ciki. Duka lokuta ne ana yi, ba abin da ya shafe ka ba inda za ka yi ko a ce ka yi ba daidai ba. Nisa'ukum harthul lakum, matanku gonakinku ne da ka san gonarka. Idan tsakiyar dare ka ware kace za ka kai ziyara gona, waye sai ya ce dan me? Sai dai kuma idan dare ne kuma ka ci karo da masu abun, ka gane ai. Amma matarka fa a kowane lokaci za ka iya halartar matarka ma damar tana cikin tsarki. Idan kasancewa matarka tana jini na al'ada, ɗan uwa, haramun ne ka kusanci matarka, haramun ne ka yi mu'amala jinsiya da matarka, haramun ne, haramun ne, haramun ne, in ji Allahu. Nisa'ukum harsun lakum, matanku gonakinku ne. Fa'atu harsakum annashi'tum, Allah ce ku zo ma gonakinku a ta inda kuka so a kuma lokacin da kuka so. Amma dai wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar wa kawunan ku gabaci na alkhairi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya kuma su imani. Wa alamu, ku yi sanin cewa annakum mulaquhu, lalle ku din za ku haɗu da Allah komai daren dadewa. Wa bashiril mu'minin, Allah ce ka faranta ran masu imani. Su waye mu'minin da ake faranta ran su a nan? Su ne waɗanda suka tsare ma Allah subhanahu wataala dokarsa, suka ƙaurace ma matansu lokacin da suke al'ada, ba su kusance su ba, ba su yi kaza da kaza da kaza da kaza da su ba, a sun tsare haƙƙin da Allah ta'ala ya ce su tsare. Waɗannan su ne masu imani. Allah tabbatar da mu cikin su. Allah ta'ala ce wala taj'alullaha 'urdatan li aymanikum, da ɗai rana kar ku kuskura ku sanya Allah ya zama garkuwa game da rantsoyinku. Kawai ana buƙatar ka aikata aikin alkhairi sai ka kafta rantsuwa, ka gitta rayuwarka, ka sha ta dubu, ka ce ka rantse da girman Allah ba za ka yi ba. Duk wanda ya zo ce wani ka daure ka yi, ce ai ya riga na rantse, za ka san yi ka fara ne, to gwamma ka yi ka faran. Ka gane ai. Wala taj'alullaha urdatan, kar ku sanya Allah ya zama garkuwa li aymanikum, game da rantsoyinku, ku rantse da Allahu ba za ku aikata aikin alkhairi ba. Shine an tabarru, wai dan kar ku yi aikin da zai kasance da'a a gare ku, wa tattaku, dan kar ku aiwatar da aikin da zai zama takawa a gare ku, wa tuslihu bainan nas, ku sha rantsuwa cewa ba za ku yi sulhu ko daidaito tsakanin mutane ba. Kace ka rantse da Allah in dai wane da wane ne kai shiga tsakani har abada. Allah ta'ala baya buƙatar hakan, Allah baya son hakan, Allah bai yi umarnin ayi hakan ba. Allah ta'ala ce wallahu sami'un, lalle Allah mai yawan ji ne game da dukkanin abin da kuke furtawa, alimun, Allah masani ne duk abin da ka aiwatar ya sani. Allah ta'ala ka samu aikata daidai. Allah ya ce mene gaba ala rahma?
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم.
Sai dai
ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم.
Kuma
والله غفور حليم.
Na'am.
للذين
Na'am.
فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Amma kuma
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Allah ya ce
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا.
Na'am.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Amma dai
وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ce la yu'akhidhukumullahu bil-laghwi fi aymanikum. Allah baya kama ku a cikin yasassu daga rantsoyin da kuka yi. Rantsuwar da aka yi ta ba bisa sharuɗa da ƙa'idoji ba, rantsuwar da aka yi ta ba bisa tabbaci da haƙiƙa ba, rantsuwar da aka yi kawai irin ta al'ada. Wallahi kaza, wallahi kaza, a wallahi ka gane a irin abin da mutane ke yi. Wannan Allah ta'ala ce ba zai kama ku da wannan laifin ba. Walakin sai dai yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Allah ina kama ku da laifin abin da zukatanku suka aikata, suka tabbatar, suka gangantar. Wani kaga wani wallahi ban gan shi ba, a kaga tsakaninka da Allah wani akwai damuwa tsakanina da shi, neman sa nake ruwa a jallo. Dan Allah ka gan shi? Citotun da ka tambaye ni tsakanina da Allah, na rantse da girman Allah ban gan shi ba, alhali kuma ya gan shi. To kaga wannan zuciyarsa ta san zai yi, kuma da ganganci yayi, da gangan yayi. Wannan ya shirya, Allah na zaman jiransa yadda zai iya warware laifin da Allah yawa Allah subhanahu wataala. Hanyoyi ne guda uku wanda Allah ya yi bayanin su a can cikin suratu al-ma'ida, ko cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fakafaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum wahfazu aymanakum. Allah ta'ala ce Allah baya kama ku da yayi sassu daga cikin rantsoyinku, walakin sai dai yu'akhidhukum, Allah ina kama ku bima aqattumul ayman, akan abin da kuka kulla rantsuwar ku akai. Idan ko kun kulla rantsuwa da gangan akan ƙarya, ya za a yi? Allah ce fa kafaratu, yadda zaka kankare laifin da kawa Allahu shine it'amu, zaka ciyar da asharati masakin, miskinai mabukata guda 10, zaka ciyar da su min awsati, gwargwadon matsakaicin ma tud'imuna ahlikum, abin da kuke ciyar da ahalinku. Ko dai ka ciyar da miskini 10, au idan baka iya ciyar da miskini 10, au kiswatuhum, sai a masa tufafi, ka tufatar da su, sai ka mutum 10 tufafi. Kaga gwamma ciyarwar ta fi sauƙi ko? Dukcin su dai zai wahala su ci dubu-dubu, don ci ɗaya ake magana ai, su ci dubu-dubu zai wahala, musamman a nan Katsina, ka gane. Amma in ka ba Katsina za ka iya cin dubu ma ai, fiye da dubun ma. To idan ba ka iya ciyar da mutum 10 ba, yi masu tufafi. Idan ba za ka iya tufatan da mutum 10 ba, au ta hariru raƙaba, to a samu bawa a ‘yanta. Yanzu ka je ka samu wata mota irin zafa ɗin nan mai ci mutum 18 don ƙaririya, ka ce ga tafi sabila a riƙa zuwa wa'azi. Ka gane ai, ya ita ce matsayin bawan ai. Eh, sai ga ta ai ta zuwa wa'azi fi sabilillah. Shi kuma tsakanin wannan da wancan wane yafi sauƙi? Gwamma tufatarwan ko? Kenan an fara daga me? Daga ƙasa aka yi sama. Faman lam yajid, wanda bai samu damar ce da mutum 10 ba, bai samu damar tufatar da mutum 10 ba, bai samu damar ‘yanta bawa ba, to fasiyamu thalathati ayyamin, Sai ya azumci azumi uku, azumi na kwana uku a jere a jere. To maka kula fa abin da Allah ce fa faman lam yajid, sai idan baka samu abin da zaka ciyar ba, baka da abin da zaka ciyar, baka da abin da zaka tufatar, baka da abin da zaka yantar, sannan azumin ya tabbata a kanka. Amma yau haka muke? Da mutum ya rantse sai ya zo me? Kawai sai ya azumi shikenan. Da mutum ya rantse sai ya azumi, da ka rantse sai azumi. A'a, shi fa matakin azumin sai ka gaza samun waɗancan. In ji Allah, faman lam yajid aka ce, faman lam yajid fasiyamu salasata ayyam, faman lam yajid, wanda bai samu me ba, bai samu damar da zai iya ɗayan ukun can ba. Kaga alfarma ta musulunci, musulunci kima ta musulunci, musulunci yana fada da yunwa, musulunci yana fada da tsiraici, musulunci yana fada da talauci, musulunci yana fada da bauta, angin bauta. Sai ya ce ka rantse ba kan gaskiya ba, to ciyar da mutum 10 ka raba su da matsala ta yunwa, ka tufatar da mutum 10 sutura, ka raba su da tsiraici, ka samu mutum ɗaya wanda yake kangin bauta ka inta shi ya zama ɗa mai yanci, saboda musulunci baya buƙatar bautar. To idan baka samu wannan ba fa, maimakon Allah ce to a kalla ai ce aka kace da mutum 10 ko kuma ka masu mutum 10 sutura, inda musulunci ya so ya tsananta sai a ce to kuma ka azumi 10, kowane azumi ɗaya akan me? Akan mutum ɗaya. Yadda aka yi na ɓangaren wancan wanda ya yi rantsuwa akan matarsa, aka ce kafin ya yi sai ya yi me? Sai ya yanta baiwa. Idan bai samu ba ya yi me? Ya ce da miskini 60. Ka gane? Ya ce da mene? Miskini 60. Idan bai iya ce da miskini 60 ba sai ya yi me? Ya yi azumi 60. To kaga wani aka daidaita daidai daidai. A nan kuma a babi na sauƙi da sauƙaƙa, saboda me? Saboda an san akwai talakawa da za su sha rantsuwar, kuma ba su da abin da za su ciyar, ba su da abin da za su tufatar, ba su da abin da za su yanta wuyayen. Ga kuma azumin shi dama dai da ƙere ke kai na ramalana. Ka gane ai? Saboda kai aka sauƙaƙa aka ce to azumi uku. To amma yanzu sai ka ga mai kuɗi na azumi uku, wai yayi rantsuwa kan ƙarya. Ko da ke mai kuɗi na ma har azumin ma a gaishe shi ma ai. Yanzu rantsuwar zubar da ita ake kawai sasa kai. Wallahi ko a laifin rantsuwa akan ƙarya kawai Allah zai azabtar da 'yan Najeriya. Dan rantsuwan nan babu wanda bai sha rantsuwa ba kuma ƙarya ake. To daga sama har ƙasa da rantsuwa ake yi, kafin a baka hika rantse. Za ka yi, za ka yi, ko me suka ɗauki rantsuwar oho. Allah ya sauwaka. Ya ce idan kun rantse wannan shine abin da zai kankare laifin rantsuwar, amma dai ku kiyaye rantsuwar kun ji Allahu. La yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafur. Lalle Allah mai gafara ne, halimun kuma mai haƙuri. Allah ta'ala ce lillazina yu'luna min nisa'ihim, ga waɗanda suke ila'i wa matansu, suke ƙoƙarin ƙaurace ma matansu. Mutum kawai ya kauda kai saboda wata manufa, baya kusantar ta, baya mu'amala da ita, baya alakar aure da ita, gashi kuma ita matar aure ce, ballantana ta je ta nemi biyan buƙatar ta a wajen wani. Yaya za a yi? Allah ce to an ba su notice, tarabbusu, su zauna arba'ati ashhurin, watanni 4 ko aka baka dama, wata 4. Duk auren da ya wuce wata 4 mijin bai kusantar matar, to ya kamata a raba auren. Shara abin da ta baka dama iya lokacin da zaka yi ɗauka wata 4, shi ma ai tsiyar da ta sa zaka ɗauki wata 4 dan ka san ka wuce ƙarfin, kafi ƙarfin mata ɗaya ne ai. Amma mai mata ɗaya shi ina shi na rantso bai kusanta ta, ka gane ai, ɗaya ce, to ma kusanci ta ba ina za ka? Ai mai riga biyu shi zai aje ce to wannan riga wallahi na aje ta ban karasa ta, saboda kana da wanda zaka sanya, amma idan ita ɗaya ce ba dole ka ita zaka sa ba. Kaga idan ka kalli ayar ba da masu mata ɗaya ake ba. Fa in fa'u, idan sun komo, ka gane ai, sun janye wancan matakin da suka ɗauka, fa inna Allaha ghafurur rahim, Lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Allah ka mana gafara ka ji kanmu. Wa in azamu talaqa, amma idan dama waccan kalmar da suka furta suna nufin saki ne fa, dama yana nufin saki ne, to Allah ta'ala ce fa inna Allah samiyun alim, Allah ya sani kuma ya ji, ya ji ya sani. Kawai ka sake ta ka huta shine, ita ma ta huta. To shikenan, ya saki, ya saki, eh, ya saki, ya saki, ya saki, to ya za a yi? Allah ta'ala ce ga yadda za a yi nan. Wal mutallaqatu, sakakkun mata, wal mutallaqatu, mata da aka saki, yatarabbasna bi anfusihinna, za su yi zama zama na dirshan na ganin dama, ma'ana da kansu, ba a buƙatar wani ya kallafa musu, su ake buƙatar su kallafa ma kansu da kansu. Ba mijin da ya sake ta ba ne zai kallafa mata, a ita ta kallafa ma kanta bin dokar Allahu. Shi miji ba a ce ya tilastawa matarsa dole sai ta zauna ta yi ida bayan ya sake ta ba, ba ɗora masa ba. A'a, ita matar ita aka ɗora ma cewa ta ɗora ma kanta. Ya tarabbasna bi anfusihinna, su zauna zaman kansu, ba kuma zaman kai irin wancan ba, dan na san kai ba Bahaushe ba ne. Thalathata qurun, jini uku. Sai ta daga ran da aka sake ta, eh, daga ran da mene, daga ran da aka sake ta za ta yi me? Za ta fara lissafi. Idan ta yi jini ta yi tsarki an samu ɗaya, ta ƙara jini ta yi tsarki an samu mene? Biyu. In ta ƙara jini ta yi tsarki an samu mene? Uku. Shi kenan, ba kare bin damu. Sannan mu kula da kyau, akwai ababen da wasu ke fahimta cewa ai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqatumun nisaa fa tallaqtumuhunna li'iddatihinna wa ahsul idda, ko eh, fa talliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda, ko ku sake su da idda su, ma'ana sun kare al'ada. Ba a sakin mace tana jinin al'ada sai ta kare, ta kare tsaf, ta yi tsarki tsaf, tana jiran tsaf, sai ka ce ka yi tsaf. Ka gane aiki shi kenan, abin da ake buƙata kenan. Allah sa ka gane. Sai ta ƙare tana jiran komai ya zo ya tafi normal, sai ka ce ai komai ya tafi normal, ka sake ta. To wannan jinin da ka sake ta a kansa shi fa baya cikin lissafi. Wasu sun ɗauke shi cikin lissafi, baya ciki, baya ciki, baya ciki. Ai baka sake ta ba lokacin take shi, tana matsayin matarka ne take yin sa ko? To baya cikin lissafi. Wannan ka auna ne ka gane daidai gabar da ya kamata a ce ka sake ta. To ka saki a wannan lokacin, shi kuma Allah subhanahu wataala baya buƙatar a ɗauki haƙƙin wani a kai wa ma wani. To ya za a yi? To sai a zauna, ka sake ta, eh, ka sake ta, eh, ka sake ta, eh, to ya kamata ta zauna ta yi idda a gidanka na jini uku ga wadda ke jinin, ko na wata uku ga wadda ba ta jini, ko ta haife cikinta ga wadda ke da ciki. An san lafiya lafiya tana jinin al'ada, to ta ƙare kuma ka ce ka sake ta. Bayan ka sake ta ana zaman jiran me? Ta yi jini. Wata ya zo ya ƙare shiru, ba bayanin komai, ba ta ɓatan wata ba. Wani ya ƙara zuwa shiru, ka gane ai, ba wani abu. Wani ya ƙara zuwa shiru, ka ce to aiki ya zo, aiki ya zo, ko dai ka mai da kayarka a ci gaba da gwagwarmaya, ko kuma ka ci gaba da tunkuɗa mota. Ka yi ta tura ta, wallahi sai ta gama tashi, in ta tashi ta baɗe ka da hayaƙi. Ka yi ta tunkuɗa ta wata, ka gane dama tun da ka saki jini ɗaya ko wata ɗaya ko kai ka ciyar da ita wannan watan, wata na biyu kai ka ciyar da ita, wata na uku kai ka ciyar da ita, to kuma ta tabbata cewa dai ciki ne, dan shi ya hana mai zuwan jinin ko, to shi kenan sai kuma ka ci gaba da ciyar da ita, kana da sauran wata 6 a gaba, kana ta turi. Kuma wallahi turin ko komai tudun da aka hau, ta gama hawan kololo tudu a zo gangara, ba kai saka hau ka ci a gangara da kai ba. Ka san idan kana turi in ka zo gangara sai ka dan mai, sai ka dan dane, sai a dinga gangara da kai. To wannan turin ba hawan dani, billahi lazi, turi za ka yi ta yi, kana kallo an zo hawan gangara ana gangarawa, sai dai ka riƙa binta da gudu gudu.
Wallahi ta zunduma da gudu, kana gudu tana gudu, har aje kuma ina za ta ƙara cija kuma ka ƙara tunkuɗawa. Wahala kawai za ka yi ta yi. Kaga ya rage naka, imma dai ka maida ta ka yi mai dalili ko kuma ka abin nan. Mun fahimci abin. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun. Matan da aka saki su zauna zama na kansu, kar mazajen su su tilasta masu, a su matan su tilasta ma kansu da kansu. Wala yahillu lahun, Allah ce baya halasta ga mata an yakatumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin, su ɓoye abin da Allah ya halitta cikin mahaifansu. Saboda ai jinin nan in tayi ita ta san tayi, kai baka isa ka gane cewa tayi ko bata yi ba. Ka gane ai, za ya iya yiwuwan bata yi bata ce maka tayi, wani watan ya ƙara zuwa bata yi bata ce ma me tayi, wani watan ya ƙara dawowa bata yi bata ce maka me tayi. Dan me? Kawai dan dai ta ɗauki haƙƙin wani gida ta kai wani gida. Allah ta'ala ce to wannan tsakanin mata ne, su mata su ji tsoron Allah. Idan sun ɓoye ya ɓoye, idan sun tabbatar ya tabbatu. Wala yahillu lahun, baya halasta ga su mata an yakatumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin, su ɓoye abin da Allah ya halista ko ya halitta a cikin mahaifansu. Amma za su bayyanar ne in kunna, idan sun kasance yu'minna billahi, suna imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira. Wa bu'ulatuhun, idan an saki mace, wane ne ke da haƙƙin mayar da mata a ɗakin ta? Ubanta ne ke da haƙƙin mayar da ita ɗakin ta? Uwarta? Uban mijin ne ko uwar mijin? Wa ne ko ƙani? Malamin mijin ne ke da haƙƙin ya mayar da matar ɗalibinsa? Wa ke da haƙƙin mayar da matarsa? Miji shi kaɗai ne Allah bai wa dama. Wa bu'ulatuhunna, ku dukkan ku duk cikakku babu shawara ne. Babin ku menene? Shawara ne. Kamar yadda ba ku isa ku ce kai ya saki ba. Duk rikicin ku da hatsane ku da hayane ku da ya ce na saki, sai ku ta la haula wala quwwata illa billah, la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Ka mene? To ka isa ka ce bata saku ba? Sai dai ku yi ta sulhu dan Allah dan lita ayi haƙuri. Hakuri ake, haƙuri ake. Ba haƙuri ake yi. Saboda me? Shi ne ke da damar sakin ya kuma saki. To tunda shi ke da damar saki ya saki, ba ku isa ku hana shi kai ya saki ba. To mayarwa ma ba ku isa ku tirsasa shi ya mayar da ita ba, sai idan yana buƙata. Allah ta'ala ce wa bu'ulatuhun, mazajan waɗancan matan da aka saki, a haƙƙu bi raddihin, su suka fi cancanta da dacewar su mayar da matayensu a ɗakunansu, in kunna fi zalika, a cikin lamarin koman, in aradu islaha, idan an nufin gyara, idan abin da aka ɓata ɗin ana so a gyara, to he miji ya mayar da matarsa. Idan kuma an gyara auren an saita shi ya saitu, to ayi yafiya da afuwa a kau da kai. Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf, walahunna, mata suna da mislu alladhi alaihinna, kwatankwacin abin da aka wajabta musu, bil ma'ruf, na kyautatawa. Yadda aka ce matarka ta maka wanka, ta maka kwalliya, ta shafa gazar da jambaki da kashe ido da menene duka dai, da wani shi maskara da ɗan kunne da ɗan hanci, ka gane ai, har da ɗan hanci. Idan kana sha'awa a maka, in baka sha'awa kar a yi, ka gane ai. To duk yadda aka ce wajibi matarka ta maka kwalliya don ta burge ka ko, to kai ma wajibinka ne ka mata kwalliya don ka burge ta. Wajibinka ne kawai ka caɓa ado, ka sha hula ƙube, ka karya, ka sha malin malin. Ci mai gida sai yana ta iya ce wallahi kawai dan ke na yi wannan kwalle da ke ganta duka duk taki ce. Da ce o kai nawa, o kai nawa, shigo daga ciki, eh, shigo daga ciki, ka gane ai. Sai ana haka ake zaman lafiya. Wallahi duk hanyar da za a ba aure ya zauna lafiya, Allah ya gwada mana. Amma saboda Allah, ita ta gyara komai, ta saita komai, kai kuma ka zo da tsabar kaushi duka yage mata zanin gado. Yanzu abin ban takaici, abin ban haushi, kaga mai gida ya kwana 7 bai aswaki ba.
Kuma ita idan ta zo maka haka yaka ce ba warin baki take, to kai baka warin bakin? Kai waliyin ina ne da za ka kwana 7 baka asuwaki ba kuma bakinka bai wari ba? Kaga haƙora sun zama baki sun dafe, kuma halittar da Allah ya ma haƙori fara ce. Da kaga haƙori yayi ja, wallahi canza shi akai, ƙyale shi akai ya lalace. A riƙa asuwaki. Akwai toka, akwai gawayi, akwai gishiri, akwai yashi, duk ana asuwaki da su. Su kuma ga sunan a ƙasa ake yi ba. Akwai kanwa, ita ma ana asuwaki da ita. Babu dalilin da zaka zo kana mutane warin baki, baka brush ƙazami, baka asuwaki ƙazami. Tsakani da Allah, ku auna wannan maganar ku gani, ku auna ta da kyau ku gani. Yanzu duk masallacin a ce a fito mai asuwaki guda 10, masu asuwaki guda 10, ko rantsuwa ne ba zan ka fara ba, duk masallacin da ba mai asuwaki da burush ake yi ko? To wallahi wani baya burush din, baya asuwakin, baya burush din, baya asuwakin, baya yin duka, bakin wari. Kuma ya zo ka tunkare ta da wannan bakin naka duk wari, ba dole ta kauce ba. Nan da gaja da gaja da kai alaji. Ai da kaga ana hada baki to na tsafta ne. Amma kai da gaji alaji, ma zai hada baki da kai? Wallahi wani ko cokali ya sa bakinsa, kai baka iya sa bakinka. In uwa mu zo masu tsafta, mu zo masu tsafta. Baki da ka gan shi ne yana da tsafta, yana da kyawu. Idan ana wanke shi ana gyara shi, miyo da ka gan shi daɗi gare, zaƙi gare. Ka taɓa shan na matarka? Ba ka taɓa sha ba, ka jaraba. Zaƙi gare, ina ga maka wannan. Ba haram ba ne, halal ne. Ka kuma tura da shi, tura kawai ke kis, a kai ma ka riƙa jaraba, akwai daɗi. Amma sai ana buroshi da ko asuwaki. Ba ta yi wa ka zo bakinka da gaje da gaje haka kawai. Alaji ka tunkari 'yan mutane da shi. Wallahi kaucewa za ta yi. Ina gama wannan. Haba malam. Walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'rufi. Allah ya ce mata suna da kwatankwacin abin da aka kallafa musu, ka kula da kyau. Walahunna suna da mallakin su ne, haƙƙin su ne. Mithlu allazi, kwatankwacin abin da alaihinna aka kallafa musu. Laha ma kasabatu wa alaiha. Ka gane ai, laha ma kasabat, an ka ce laka naka ne na kirki kenan, alaika fa akanka. To walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, yadda aka kallafa masu da'a da biyayya da kyautata mu'amala, magana mai kyau, magana mai daɗi, faranta rai ga mai gida ko, to kai ma an ce ka faranta ranta, ka faɗa mata magana mai daɗi, ka faranta rayuwarta ta hanyar kyauta da ihsani da kyautatawa da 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 da. Ka gane ai. Walin rijali alaihinna daraja, amma kar mata fa su ji cewa ai an ce su ma dole a masu abin da suke yi. Allah ce ba duka ba. Walin rijali alaihinna daraja, lallai maza suna da matsayi na musamman akan mata. Maza suke ba da umarnin ayi, mata shawara suke bayarwa. Ka gane ai, mata shawara suke bayarwa, maza suke ba da umarni. Illa iyaka ke ki ce mashi mai gida a taho da zogala in ya samu. Idan ko ya kawo zogala to wajibi ke ki dafa zogala. Ka gane ai. To amma ita wacce da ta ce a zo da zogale ce a'a. Mai gida a zo da zogale. Ya ce haba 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 kan dai ƙarya ki ta ja ƙarya wallahi. Ni ki sani aiki ni? Bai yiwa. Mai gida na ce a zo da zogale. Wallahi ba zan zo da shi ba. Can ta ce mai gida ya ce na'am. Sai ta nuna mashi ƙasa. Ta ce a zo da zogale.
Ya ce to wallahi ko na kawo ba zan tsige ba. Ko na zo da shi ba zan tsige ba. To dama wa ya ce ka tsige? Ai ce aka ka zo da shi ko? To zo da shi. Eh, ka gane ai. Walin rijali alaihinna darajatun, maza suna da wata daraja, suna da wani matsayi na musamman akan mata. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Maza suna da kima da daraja, maza su ne tsaye suke ba da umarnin ayi ko kar ayi. Mata shawari suke bayarwa, in kuma sun ba da shawara a riƙa kallo. Suna da tunani bakin iya nasu, suna da tunani bakin iya nasu, ba duka ba, suna da tunani bakin iya nasu. A hankali ce aka yi tana da rabin naka ne. Idan da ba ta da shi da sai a kisa ta cikin shaida kwata-kwata, amma tana da shi Allah ya ce a idan an zo ba da shaida an samu maza biyu shi kenan, idan ba a samu maza biyu ba ya samu namiji ɗaya da mata nawa? Biyu kenan. Suna da hankalin ko ba su da? Suna da shi, sai dai yana da rauni. Ba kowace shawara da mata suka bayar ake ɗauka ba, ba kuma kowace shawara bace ba a ɗauka. Ana dubawa a ɗauki wasu, ana kuma haskawa a aje wasu. Idan ka ce za ka ɗauki dukkanin shawarorin da mata suka baka to kana ciki. Idan kuma ka ce ba ka ɗaukar duka shi ma kana ciki. Wallahi za su baka wata shawarar ta gaske ce, idan ka ƙibi wallahi ka kwana ciki. Wallahu azizun, Allah gagarau ne, hakimun kuma gwani. Aran ma sakin nan waya yake ne.
الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
Na'am.
ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله.
Na'am. Haka.
فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت تلك حدود الله فلا تعتدوها.
Bi. Kuma.
ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. وإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره.
Na'am.
فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله.
Na'am.
وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Jazakumullahu khairan. To ka ji maganar, ka ji ayar. Kai mai saki, mai cewa na sake ki saki uku, ƙarshen jahili kenan. Wanda ya ce na sake ki saki uku, a'a ba a yi. To wanda ya ce na sake ki saki uku fa a lokaci guda, wallahi ba saki uku ba ne, saki ɗaya ne. Saki ɗaya ne, ba uku ba ne. Wanda duk ya ce maka uku ne ya faɗa maka wani ra'ayi ne, amma dai ra'ayi ko kuma umarnin da Allah ta'ala ya ɗora bayansa akai saki ɗaya ne. At-talaqu, Allah ce saki, abin da ake ce ma saki marratani, ma'ana marratun ba'da marratin. Ka gane? Sakin da ake a koma marratun ba'da marratin. Ya ka ce marra, me ma'anar marra? Shudi mai. Ba saki saki biyu, ai saki saki biyu ne, a ba saki biyu ba, a saki shudi mai biyu ne. Amma ko katina da Allah ce maka sumarji albasar, ya ce me? Karrataini, juyawa nawa? Biyu. To juyawa biyun shikenan, ɗaya shikenan za sai ka juya ka me? Ka ƙara me? Juya sana samu mene? A samu karra. Saboda haka saki uku a lokaci guda ba saki uku ba ne, saki ɗaya ne. Ya kamata a san wannan saki nawa ne? Ɗaya ne. Duk da matsala ce wacce ta shiga duniya, an daɗe ana yi. Duk wanda ya ce maka in ka saki matarka saki ɗaya, wai saki uku a lokaci guda saki uku ne, to ya yi aiki ne da a fatawar da aka ce an bayar.
Kuma ita ma wannan fatawar daga baya an zo an warware ta, cewa lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ka saki matarka saki uku a lokaci guda, saki ɗaya ne har ya ƙare rayuwarsa. Sai dai a maka ne, sai a maka wa'azi cewa ba a saki uku lokaci ɗaya, ɗaya ake yi, kuma a bashi a matsayin mene? Saki ɗaya. Lokacin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu har ya ƙare rayuwarsa, ya ƙare kalifancinsa, idan ka saki matarka saki uku, matsayin saki nawa ne? Saki ɗaya ne. Lokacin sai na Umar radiyallahu ta'ala anhu, shi ma ya fara kalifancinsa, ana tafiya shekara ta ɗaya, ta biyu, ta uku, haka ana tafiya, sai ya ga cewa mutum ya zo kawai ce ya saki matar saki uku a lokaci guda. Ya ce to, aka ce a masallaci ya zo ya hau mumbari ya ce me ya damu mutane, me ke damun mutane? Kwatsam su dinga wasa da dokar Allah suna saki uku a lokaci guda. Daga yau duk wanda ya saki matarsa saki uku a lokaci ɗaya, saki uku ne, ba za a maida mashi ita ba, ya je ya auro, sai ta je ta auro wani. Masu ruwaye suka ce a wannan lokacin sai masallaci ya tija tija, haya haya, wannan na cewa kayya, wannan na cewa kayya, haka sai na Umar ya gama huɗuba sai ya sauko. Bayan ya sauko ya tafi gida, aka samu wasu gigga-gigga daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce abin nan fa bai yi wa ƙyale Umar akan wannan abin, ya yanke hukunci kan dokar Allahu. Ce ba za ta yiwu ba, ba za ta yiwu ba, dole ne a je a samu Umar a gwada masa cewa wannan ɗin karin tsaye ne wa dokar Allahu. Aka ce sun yi gangan ko sun zo har gida sun same shi, suka sallama masa, ya fito ya ce lafiya? Ya ce aka ce fatawa da kai yanke ɗazu ba ta yi wa manzan Allah bai yi ba, ya fi ka daraja, Abubakar bai yi ba, ya fi ka daraja, kai ka zo ka ce za ka wannan, ba za mu taɓa yadda ba. Ya ce to yanzu me kuke nufi? Suka ce ka janye wannan fatawar da ka kawo. Sai aka ce ya janye. Har akwai malaman da suka tafi kan cewa ita wannan dokar har Umar ya kare mulkinsa ba a ɗabbaƙar da ita cewa wanda ya saki matarsa saki uku ba ne. Umar shi kansa bai aiwatar ba. Ya ka ce to amma ya aka yi fatawar ta yaɗu har ta zo mana nan munan Najeriya? To ya aka ce abu ɗaya ne, ba malam ya yi kuɗi wa juma'a ɗazu a nan kan mambari? Ya yi wa'azi ko bai yi wa'azi ba? Ya faɗa wanda ya kamata a yi ko bai faɗa ba? To cikin abin da ya faɗa, wani tun da ya zo sallar juma'a ɗazu ya riga ya yi gaba, bai ƙara me, bai ƙara dawowa. Kuma wannan fatawar da aka baya akan me zai tabbata a kanta? Ya ka ce wannan abin ne ya jaza wasu sun riga sun tafi, ba su san da wani, saboda haka wannan dokar ba a taɓa aiwatar da ita ba. To wannan matsala ce ta masu tarihi, mu dama masu ƙur'ani ba mu yadda da ita ba. Mu dama ba mu yadda da ita ba. Idan ka saki matarka saki uku a lokaci guda, saki ɗaya ne. Ba kuma mu tafi tafiyar wasu ba cewa idan ka saki matarka saki uku a lokaci guda ba ta saku ba. Su ta suke ai ba ta ma saku ba. Wasu sun tafi cewa idan ka saki matarka saki uku a lokaci guda, saki uku ne. Wasu ka ce a idan ka saki matarka saki uku lokaci guda ba ta saku ba, dan ka saki ta ba wasu ka'ida ba, saboda ka saki ma bai yiwu ba, tana ne matsayin matarka kawai. Mu kuwa abin da Qur'ani ya karantar da mu, idan ka saki matarka saki uku a lokaci guda, sunansa saki ɗaya. Dan abin da Allah ya faɗa maka, at-talaqu marratani, saki mai biyu ne, mai bayan mai, shudi bayan shudi. In aka ce once a turance me ake nufi? Ɗaya. Twice fa? Biyu. Mata yi wa twice ka kalle shi matsayin ɗaya. Ka fahimci abu? Dole ne sakin da ake kiran ya shi a matsayin saki, sai sakin da ya tabbata ya sake ta, ta ƙare idda ko bata ƙare idda ba, aka sulhunta aka koma, to wannan shine ake kira saki. Amma lokaci guda in zo in ce na sake ki sakakaka, to a bashi kashi a ce ba a saki sakakakaka, ai ba sakakaka haka aka baka ita ba. Ba a yi. Ya kamata mu gane, ya kamata mu fahimci hakan, ya kamata mu zama masu bin doka da oda. Amma fa ina ga maka, duk wata kotun shari'ar musulunci da ke Najeriya, idan matsalar aure ta je a yau cewa an yi saki uku lokaci guda, to.
To za su tabbatar maka da cewa sakin nan ya tabbata uku, amma ba su da nasi a ƙur'ani, wallahi ba su da nasi a hadisin da ake ƙoƙarin ɗabbaƙawa, wallahi babu nasi hadisi ƙarara wanda ya ce maka in ka saki mata ka saki uku lokaci guda ta saku, babu. Menene hujjar da suka dogara da ita? Shine wancan abin riko da mazhabanci, kuma mazhabanci shi ya tabbatar da wannan, domin Malikiya ta tabbatar idan ka saki mata ka saki uku lokaci guda ta saki saki uku. Shafi'iyya ta tabbatar, Hanafiya ta tabbatar, wannan Hanbaliya ita ma ta tabbatar, Hanabila duka sun tafi haka. Su wane ne ba su tafi kan wannan tafiyar? Su ne waɗanda ba sa mazhabanci wanda ke musulunci. Musulunci bai tafi wannan tafiyar ba. Inda musulunci ne, ka saki matar ka saki uku a lokaci guda, saki nawa ne? Ɗaya ne. Za a maida ma matarka, amma kuma za a abin nan ɗinka, ka gane ai, za a maka abin nan ɗinka, a punishing naka, a sa ma cewa sai ka bata 300,000. Za ku koma 300,000, ka ji a jikinka, gobe ma ka ƙara cewa ka saki. Allah ta'ala ya sa mun gane. At-talaqu marratan, nan za mu tashi. Sadaqallahu alazim. Abu da muka karanta zan ne Allah ka ba mu lada, kuskure da muka saboda ƙarancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu, masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Yan kasuwan marasa jari Allah ka ba su jari, masu jarin hannu ƙarami ne ko babba Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su, wanda suke da shi Allah ƙara musu. Masu ƙarancin sutura Allah ka wadata su da ita, wanda suke da ita Allah ƙara musu. Yan kasuwa da suke zauna cikin shago na haya Allah ka hore musu nasu, wanda suke zauna cikin nasu Allah ƙara musu. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanci salatu annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karɓa mana,